Masu sauraro, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa a wannan rana ta yau, inda a yau ma za ku ji mu ɗauke da wani sabon sharhi na cikin gidan shirin Labarina, inda a yanzu haka dai Labarina yana matuƙar ɗaukar hankalin mutane, musamman irin rigimar da take ƙara kunnowa a gidan Al'amin Mai Nasara, inda a yanzu haka za ku gyara zama domin ku ji wata sabuwar rigimar da ta sake ɓullowa a gidan Al'amin Mai Nasara tare da Auwal da kuma Dr. Asiya, inda a yanzu za ku ji mu da wani sabon rahoto a tattare da wannan rigima ta cikin gidan Al'amin. Idan don da kuma rigimar Al'amin da kuma mahaifiyar wato Maryam, inda a yanzu haka dai jami'an tsaro sun zo gidan Al'amin domin su tafi da Al'amin akan wasu batutuwa da mahaifiyar Al'amin, mahaifiyar Maryam ta je ta bayyana a gaban police station domin a tafi da Al'amin. To mai sauraro, kada ka sha'afa, kada ka manta da jin wannan sharhi daga wannan tasha tamu ta Duniyar Labarai. Muna roƙonka idan yau shine shigowarka wannan tasha tamu ta farko, da ka daure ka danna mana subscribe, kana ka daure ka danna mana alamar ƙararrawa. Ta haka ne za ka rinƙa samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Kada ka manta da liking da kuma comment a ƙasan bidiyon mu domin jin ra'ayoyinku game da abubuwan da muke kawo muku, inda ta hanyar comment ɗinku ne muke shirya muku gagarumin wannan sharhi na cikin shirin Labarina, inda wannan a yau ma za mu kawo ma wani comment da wani wanda ke bibiyar wannan tasha ta Duniya Labarai yake bayyana mana ta hanyar comment section, inda yake cewa babu shakka dai a wannan cikin season ɗin na Labarina, Al'amin Mai Nasara yana fuskantar ƙalubale kala-kala. To dai Allah Ubangiji ya sa ya haye wannan ƙalubalen da yake fuskanta, amma fa gaskiya mahaifiyar Maryam ba ta kyauta wa Al'amin ba sakamakon irin ƙoƙarin da ya yi domin ya riƙe mata 'ya, amma kuma za ta iya saka mai da wannan batu. To wannan comment ɗin da kenan wani bawan Allah ya yi mana a cikin wannan tasha tamu ta Duniyar Labarai. To malam, ga wannan comment ɗin da kuka ji masu sauraro. To har yanzu dai ƙofa a buɗe take domin kai ma za ka iya saka comment ɗinka a ciki kuma mu karanto shi. To mai sauraro, kada ka sha'afa, kada ka manta da jin wannan sharhi daga wannan tasha tamu ta Duniyar Labarai. To a yanzu mai sauraro, me za ka iya cewa idan kai ne Al'amin a cikin wannan ƙayataccen shiri? Ya za ka yi wa mahaifiyar Al'amin, mahaifiyar matar taka wato Maryam? Idan kuma ke ce Maryam ɗin, ya za ki wa Al'amin a cikin wannan ƙayataccen shiri na gidan na shirin Labarina? To dai masu sauraro, sai mu haɗu da ku a amsar ku, mu haɗu da ita a comment section domin mu ji ra'ayoyin masu sauraro a cikin wannan ƙayataccen shiri mai dogon zango. To mai sauraro, kada ka sha'afa, kada ka manta, har yanzu dai muna cikin wannan ƙayataccen shiri. Idan yau shine shigowarka wannan tasha tamu ta farko, da ka daure ka danna mana subscribe, kana ka daure ka danna mana alamar ƙararrawa. Ta haka ne za ka rinƙa samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora a cikin wannan ƙayatacciyar tasha ta Duniyar Labarai. Mun gode.